Alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da mugayen hare-hare, amma ta ina? A bakin ruwan Hormuz da kuma ruwan Oman da kuma ruwan Bahrain da kuma ruwan Kuwait, wato a manya-manyan ruwa na ƙasashen Larabawa, wanda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta notar da jiragen ƙasar America da kuma jirage na ƙasashen da suka ba da haɗin kai wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan matakin ne na ƙoƙarin kare kanta da kuma ƙoƙarin lumar da wa'annan jiragen, saboda akwai ƙananan missile da ake harbowa daga cikin wa'annan jiragen, shi yake ƙoƙarin zuwa shiga cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin kare su. Amma har yanzu wani jirgin saman su bai yi garazan kutsan shiga sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba, saboda irin matakan da Jamhuriyar Musulunci da abubuwan kariya da take da shi a wannan yankin. Amma dai a yanzu haka mai ana ta fafatawa, inda Jamhuriyar Musulunci take haran jiragen ƙasar American da kuma jiragen ƙawayen ƙasar American wanda suke taimaka mata a cikin daren nan, kuma cikin ikon Allah mu muke yin nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, saboda yanzu haka an fara gwabzawa kuma ana nan ana gwabzawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya daura Jamhuriyar Musulunci, wato uwa ga musulmai, wacce take so ta zama garkuwa, kuma ce ta zama garkuwa ga musulman duniya gabaki ɗaya. A taya ta da addu'a, Allah ya daura ta a kansu, Allah ya gargaza su kuma ya ci gaba da kunyata su kamar yadda a kullum Allah ne yake kunyata su, su suke iban kashin su. To haka muke buƙata. Saboda haka ba ta da kowa sai Allah, kuma sai kai sai ni da muke tsaya muke musu addu'a. Ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa tsakanin ƙasar American da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. A inda labari yake zuwa mana cewa ƙasar American tare da haɗin gwiwar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, sun kai hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu haka ana nan ana jin ƙaran fashe-fashe. Amma wata majiya da muka ji daga ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa missile ɗinta da abubuwan kariyanta ne yake ƙoƙarin kare abubuwan da ƙasar American da kuma tare jiragen ƙasar mamaya da na ƙasar American wanda suke ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare a wannan tsibirin na ruwan Hormuz, na ruwan Hormuz kenan, wanda Jamhuriyar Musulunci take da mallakin shi kuma take da ɗaruruwan abubuwan kariya, wanda ya suna da yaƙinin cewa shi kaɗai ne yake hana su shigewa ma cikin Jamhuriyar Musulunci kenan. Wanda a cewar ƙasar America kuma ta fito ta tabbatar da cewa ta kai mugayen hare-hare kuma sun yi nasara sosai. Ta faɗa abubuwa ne na ƙarya wanda ƙasar America suka fito suka bayyana da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar mamaya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa babu wani hari guda ɗaya face illa iyaka abubuwan kariya da kuma abubuwan da yake kare hare-haren da suke kawowa kuma da sauke jiragen su ta sama kenan. Amma kuma ta ƙasa ana nan ana fafatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci akan makiya Allah, makiya addinin Musulunci, makiya manzan Allah. A ci gaba da. Alhamdulillah jama'a, ana nan ana gwabza faɗa fa tsakanin ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci. A cewar dakarun juyin juya halin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da cewa sun harbo jiragen yaƙin sama na Jamhuriyar Musulunci, wato F-15 da kuma F-15 da F-15 da kuma S-16, wanda suka harbo su a cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta hari manyan barrack ɗin ƙasar America da ke cikin Iraki, wanda ta ce babu wani abin da ya rage a wannan barrack ɗin, wanda kuma ta fitar da sanarwar cewa ta rufe bakin ruwan Hormuz baki ɗaya. Sannan kuma ana nan ana ta fafatawa a kan ruwa nan ma na Hormuz ɗin, inda Jamhuriyar Musulunci take ta kakkaɓa jiragen su. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya nan ba, ta ce ta yi accepting ɗin wasu jiragen yaƙi na ƙasar America wanda suka shiga wata fomar Jamhuriyar Musulunci, wanda sai da suka shiga sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta kunna air defense ɗinta, wanda a yanzu haka air defense ɗin Jamhuriyar Musulunci yana nan yana ta kare makaman da suke da wannan jiragen suke harbawa, kuma sannan yana ta harbo jiragen ƙasar America a yanzu a cikin daren nan. Wato muna gaya muku cewa ƙasar Amerika ita take fara yaƙi da zumman nasara, amma kuma a ƙarshe idan suka taɓa Jamhuriyar Musulunci kuma sai ta ƙwace nasarar, sannan kuma ta ci gaba da gargazar su. A yanzu dai haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da gargazar su. Kuma sannan magana da a labarin da yake zuwa mana, iya sansanin sojojin ƙasar America da ke cikin Iraki yanzu babu wani abin da ya fita a cikin wannan, ta sanar da cewa ta tashe shi baki ɗaya, sannan kuma ta harbo jiragen yaƙin ƙasar America a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya kunyatar da wa'annan Yahudawan da kuma wa'annan Nasarawan da kuma munafukan musulman da suke ƙoƙari dai su ga sun kai uwa Jamhuriyar Musulunci, wacce take so ta zama, wacce ta zama ginshiki ga musulman duniya gabaki.
Wato akwai wani abubuwa da Ali Suwaga yake wanda idan baka da zurfin bincike a rayuwarka zaka ɗauka kamar yana criticizing ko.
Ko kuma yana accusing ko kuma yana kushe gwamnatin Najeriya ne, especially ta fannin tsaro. Wato ya zama wajibi mu gaya wa kanmu gaskiya. Na rantse da Allah, idan da kai ne a matsayin da Ali Suwaga ya tsinci kansa, na rantse da Allah sai ka yi abin da ya fi haka. Kuma duk lokacin da shi ɗan Najeriya yana da wani abu, duk lokacin da ya ga wani abu ya faru a ƙasar shi, yana da kishi, yana da kishin wannan abin da ya faru da shi. A misali, wannan maganan da yanzu zan faɗa, Ali Suwaga lokacin da kafin ya bar ƙasar Najeriya ya koma ƙasar Saudiya, Ali Suwaga ya fito ya yi wata magana a garinsu lokacin da yake suke ganiya ba su san Boko Haram ba a wannan garin. Lokacin ba su san me ake kira talauci ba, suna zama cikin mutunci, suna zama, ba za ka ce musu ba su da shi ba, kuma ba za ka ce musu kuma su ne masu shi ba. Suna zama na mutunci, suna zama na wadata, wanda ba su rasa abu ba, ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba. Zuwan Boko Haram da aka kakaba musu Boko Haram a garinsu, lokacin aka kori mutane, aka ƙona ƙauyuka, aka kashe na kashe. A lokacin Ali Suwaga yana wata magana, na rantse da Allah akwai maganan da ya yi sai da na yi kuka. Ya ce akwai masu aure irin matasan nan, wallahi wai matarka za ta aihu ma baka san wai ka zauna wai kana tara kuɗin wai aihuwan wai yaro za a yi ma suna, hidiman suna ko wani abu ba. Sai a ranan da ta aihu ko kuma ana gobe za ta aihu, lokacin zaka tafi ka je ka nema, saboda ka san cewa a wannan lokacin zaka samu. A lokacin zaka je ka shiga ruwa ka kamo abin da za a zo a yi bikin suna cikin mutunci, a yi wannan kafin lokacin zuwan Boko Haram. Mutumin da ya tsinci kansa a cikin wannan abin, idan ya ga tsaro, rashin tsaro yana taɓarɓarewa, kana tunanin cewa ba zai yi magana a kai ba? Mutanen da ba su san komai ba, ba su san talauci ba.